Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Gani dole iyaye sai sun dinga la'akari da yanayin da 'yarsu take ciki. Idan ta kai wannan yanayin, akwai yanayin da wallahi kina so bakya so sai kin mai da ita ƙawa. Kana so bakka so sai ka mai da ita abokiyar hira. Sai kai nan za ta samu relief da tausayi. Wata yarinya ta taɓa gaya min, ta ce wallahi duk abin da ake na ba daidai ba a rayuwa, ta ce ta ƙi. Ta ce saboda babanmu. Na ce tsoron sa kike ji? Ta ce a'a, ya yadda da ni, ya amince da ni. Ta ce da ni yake shawara, ya yadda da hankalina. In aka je aka gaya man na yi kaza, ta ce ina jin zai mutu.
Wai.
Ya ce kuma an zo har babanmu za mu je guri ta hana, ta ce ba ta yadda a je ba. Ya zo ya ji ana magana, ya ce menene? Aka ce wai ai gurin biki su wance ya tafi. Ya ce da wance a ciki? Aka ce eh. Ya ce su je.
Su je.
Ta ce wallahi wannan abin in na tashi sai in ga kamar gashi a sama yana kallo na. Na kasa betrayin wannan trust ɗin. To akwai yanayin da in 'ya'ya sun kai sai dai ka ɗaure su da hankalinsu, Anty Lami. Amma in ka ce da barazanarka da wani usu-usu za ka yi, da wai ganin dama da ɗaukansu for granted za ka yi, wallahi azim ka sha ƙarya, ka ta sha ƙarya. Idan kai sa'a za ta saurare ka kawai, idan ba kai sa'a ba wallahi za ta ja ma layi. Nawa ne 'ya'yan sun daina kula iyayensu, suna gida, Anty Lami, sun ɗauki iyayen sun zama abokan gabansu. Saboda ba a kula da la'akari da damuwarsu ba. Duk wanda baka damu da damuwarsa ba, Anty Lami, baya damuwa da taka. Idan ku mahaifa kun kasa counseling, kun kasa lallashi, kun kasa guiding ɗin 'yarku da ta shiga cikin matsala, to waye zai lallashe ta? Anty Lami, ina za ta taɓa a kanta ta ji tsoka kenan?
Lalle kam.
Duk inda ta taɓa me za ta ji? Wallahi ƙashi za ta ji. Ƙashin ma mara mara latsuwa. Amma dole ta samu resting fire. Iyaye sai an la'akari da wannan. Yes, babu daɗi. Amma abin da yake na wajibi shine, Anty Lami, larura ce muka tsinci kanmu a ciki, to sai kun ƙarfafe ta ta gane wannan larurar ba tashin ƙiyama ba ne. Sai kun ƙoƙari kun goge mata jiyanta daga ƙwaƙwalwarta. Ki daina damun kanki Hajiya, menene na rayuwa? Mu ƙyanƙyamin zama kike da mu? In Allah haka ya ƙaddara miki mana. Kun saka ta a harkokin gida, an saka ta a komai, banda abubuwan da za su tozarta ta. Anty Lami, in kuka yi sa'a hankalinta ya nutsu ko, wallahi da kanta auren zai zo a yi shi kuma cikin jin daɗi da annashuwa. Amma in kuka ɓata alaƙar ku, wannan amsoshi da take ba ku marasa daɗi da haushinku da kake ji, to yana zara albarka daga rayuwarta. Ita tana ganin tana cikin damuwa, kuma kuna ganin ta sa ku a damuwa. To sai ta rasa wacce ce damuwar ta gaskiya. So wannan shine ɗaya kaɗan daga cikin hoton da iyaye suke musu kallo. Su ma daga ɓangaren su haka suke wa iyayen kallo. Su iyayen su ne musu kallon badin kallo ba tare da la'akari da shekarunsu, ba tare da la'akari da yanayin da suke ciki ba. Kawai ana musu kallon wani nauyi ne, wani ƙasƙanci ne. ‘Yarka ba ƙasƙanci ba ce. Wallahi in shekara 100 ta Allah ya ƙaddara ba za ta yi aure ba, kada ka yadda ka zama sababin gigicewarta. Ka karɓi ƙaddarar da ta yi, ka raine ta a haka. Nana Maryamu ba ta yi aure ba har ta haifi Annabi Isa, ko ake cewa ta haife shi babu uba. Anty Lami, sai da aka yi ƙuri'a ana rigegeniya a cikin masu ƙuri'ar ko, Anty Lami, har da annabin Allah. Wa kaffalaha Zakariya. Zakariya ne ya yi sa'a ya karɓi kula da Maryama. Ashe wacce ba ta yi aure ba, Anty Lami, ba a bai ƙyanƙyamin wai ka rasa wai kai mahaifi wai kana ganin ta abin ƙyanƙyami ba ce. A bar ka ƙarfafa ce. In akan wani kuskure take da ya hana ta yin auren, ka ja ta a jiki ka gyara mata kuskuren.
Idan ba wani kuskure da take ƙaddara ne, a bar ka ja ta a jiki ne, Anty Lami, ta samu resting fire. Ta samu gurin resting point. Amma idan kika ɗauka, kuka ɗauka iyaye, a yadda duniya take kaɗa mata ganga, cewar ita ƙasƙantacciya ce, ita wulaƙantacciya ce, ita misfortune ce, batta da sa'a a rayuwa, kuka ɗora ta a wannan, to wallahi kun rushe mata rayuwarta. Ba za ta yi kyan ganin ma da za a aura ɗin ba. So da haka wannan shine iyaye dole sai mun amfani da wannan damar mun ga ya za mu zama wa 'ya'yanmu iyaye a kowane shekaru suke, a kowane matsayi suke. Sai mun lura da kalmomin da za mu yi amfani da su. To ita ma a ɓangaren ta haka. Mace da ta yi aure da ba ta yi aure ba akwai ɗabi'unta na iri ɗaya. Akwai ɗabi'u, Anty Lami, da muka faɗa tana 'yar ƙarama ɗin nan, tana ƙwaila, tana budurwa, ta wuce budurci. Kowane level akwai shekarun, akwai abin da take. To ita ma wannan dan ba ta yi aure baya canjawa. Akwai 'yan abubuwa kaɗan da suke canjawa. Abubuwan da suke canjawa shine rashin balance. Wacce ba ta yi aure ba ta wuce shekarun aure, mafi yawan lokaci za ta zama batta da balance na rayuwa, batta da hankalinta bai zama a saice with balance ba. To wannan sai ya dinga sawa Anty Lami ta yi ta zargin wanda duk wani abu na rawar zargi ya kama a kansa. Misali, idan mahaifinta ne ya dage sai ta yi karatu sannan za ta yi aure, Anty Lami, in ta gama karatu miji bai samu ba, to za a kai level ɗin da za ta fara zargin mahaifinta, tana jin haushinsu. Idan mahaifiyarta ce ta dinga korar samarin ana son mai kuɗi, to za ta fara zargin mahaifiyarta. Daga nan gurin zai iya kai ta da yin wani abu da ta san zai cusguna wa mahaifan. Za ta kai su sai ya zama an samu takun saƙa. Su iyayen su ne mata wancan kallon suna ganta a nauyi, ita ko ta nemi musu kallon kamar su suka cutar da ita ma. Yo wane da kika hana ni auren sa yanzu gashi gidan kansa ne, kin ce haya ba zai haya ba, yanzu gashi da gidan kansa da babur ɗinsa.
Sannu ba ta hana zuwa.
Gashi kuma yanzu ya auri wata ma wacce ma ta fi ni ma.
Sai dai a daɗe.
In kika ji kuma mace ta fara faɗar haka, zuciya ta kai.
Sosai.
Sai ta fara takun saƙa, sai ya shiga tsakaninsu da mahaifiyarta. Sai zama ita mahaifiya tana kallon kanta a mahaifiya. Ita kuma wannan tana kallon mahaifiyarta a macuciya. Haka idan mahaifinta ne, sai zama alaƙarsu tana ta zama takun saƙa. Shikenan sai wancan tunanin na mahaifan sai ya kuma tabbata cewar wannan ɗin badin ce, masifa ce zamanta a gidanmu. Saboda takun saƙa. Idan ba yalwa, uba yana son ya kwanta a tsakar gida, yana so ya shigo gidansa, amma ta yi girman da ba zai iya wasu abubuwan ba da yawa. Gidansa ne amma yana ji yana kallo ba zai iya sakewa ba. To wannan sai alaƙa, Anty Lami, sai ta yi ta lalacewa. Yana ɗaya daga halin da wannan take tsintar kanta a cikin ƙwarangwama shine alaƙa tsakaninta da iyayenta.
Iyayenta.
Wasu daga cikin iyayen kuma alhamdulillah suna da fahimta, sai su yo ƙasa-ƙasa. Idan suka yo ƙasa-ƙasa sai su yi la'akari da shekarunta da yanayin da take ciki. Sai ki ga uwa ta mai da 'yar ta zama ƙawarta. Ko me za a yi tare ko me, har wata ta kai tana ɗaya tana sa mayafin ɗaya. To nan kuma sai ya bayu da girma da kimar uwar sai ya zaizaye a idon yarinyar da kuma a idon duniya. Tunda duk yarinyar da za ta sa kayan mahaifiyarta ko mahaifiyarta ta sa kayan, duk abin da ya faru za a ce ai za ki ji har uban yana aibata su, ke kike zuga ta, ke kike dakata ta, ai yarinyar da ke kika hana ta aure, ke kika waye.
Ke kike.
Sai zama alaƙar to a taƙaice dai shine alaƙar yayi wahala ki same ta alaƙar ta yi daidai da wacce ake so. Saboda zuciyarmu da al'adarmu da komai ta afi cewar mace in ta wuce shekaru kaza dole tana gidan aurenta. Ya take zaune a gidan aurenta babu ruwan wani. Ta dai tafi gidan aurenta. Ko da ku uba zai so kullum 'yarsa ta zo gida, to zai so dai ta yi zamanta a gidan auren.
A gidan auren.
Ya zama zuwan take. To wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu shine ya take kallon al'umma, ya al'umma suke kallon ta. Shi ma ganin da al'umma suke mata, su ma al'umma kala kala ne. Anty Lami, akwai al'umma na jiki na kusa da kai, akwai al'umma na gari. Al'umma na gari suna yi mata kallon kamar ga wata easy going. Duk wani ɗan abu da ake buƙatar mace ta yi, to ba sai kun ɗauko 'yar aiki ba.
Ga wata da za ta yi muku. Don har ta kai da wani lokacin wai sai mace idan ta tafi, ta yi tafiya haka, za ta bar gidanta da 'ya'yanta, za ta umara ko za ta wani gari, sai a ɗauko wannan a ce zo ki zauna min da yarana.
Ko in ta haihu.
In ta haihu zo ki zauna, in za a kwan a asibiti zo ki zauna.
To a madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam,
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ni Lamis Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.